Arewacin Najeriya yanki ne wanda ya tara damarmaki kala-kala tare da albarkatun noma da kiwo. Haziƙan matasa waɗanda ke son cimma burikansu, amma kash, sun rasa wata babbar dama da matasa da yawa ke amfani da shi a faɗin duniya, wato ilimin fasahar zamani. Sanin kanmu ne, a wannan zamanin da muke ciki, ilimin fasahar zamani yana ɗaya daga cikin hanyoyin da matasa ke samun maƙudan kuɗaɗe ba tare da sun bar gidajensu ba. Yanzu idan muka duba ga ƙasashen da suka ci gaba irin su Amurka, China, Rasha da sauransu, za mu ga cewa waɗannan ƙasashe suna koyar da ilimin fasahar zamani da harsunan ƙasashen nasu. Wannan ne yasa suka kera sa'a a ƙirƙire-ƙirƙiren fasahohin zamani. Idan muka dawo gida Najeriya, musamman a arewacin ƙasar, muna da matasa da dama wadda Allah ya ba su matuƙar basira. Amma rashin sa'ar samun wurin da za su koyi waɗannan fasahohi na zamani da yarensu ya sa da yawa daga cikinsu suka zama koma baya. Bugu da ƙari, wasu ma suna tunanin cewa kwata-kwata ba za su iya koyar waɗannan ilimi na fasahar zamani ba. Kwatsam sai wata makarantar yanar gizo, wato Flowdiary, ta bayyana domin share matasa hawaye. Flowdiary makarantar yanar gizo ce da ke koyar da ilimin fasahar zamani har sama da guda 20, kuma duk da yaren Hausa, domin ilimantar da matasa ilimin fasahar da harshen Hausa domin su dogara da kansu. A ƙoƙarinsa na gabatar da wannan makaranta ta Flowdiary a wani taro da suka yi da suka kira da Kano Meetup, CEO na wannan makaranta ta Flowdiary ya ce:
Mutane da yawa suna tambaya kuma suna so su ji wata amsa, wai shi me yasa aka samar da Flowdiary? Me yasa Flowdiary ta kasance? So duk da an ce ana yawan yin tambayar kuma ana feɗe biri har wutsiya, to amma a wannan taron ba har wutsiya za mu feɗe shi ba, gaskiya za mu yi beyond this. Abin da muke son fahimta shine akwai dalilai da yawa wanda suka sa aka samar da Flowdiary. Turawa su suka ƙirƙiri internet, kuma duk abin da kuka sani kowane yare ne shi. To mafi yawa daga cikin content da ake rubuta a ake share a internet da Turanci yake. So mutane da yawa kuma ba su iya Turanci ba, ko da sun iya Turanci akwai buƙatar musu da sai muka cewa wannan abun ne wanda zai sa a kasance an kawo cikin gida. Misali, akwai BBC Hausa, akwai VOA Hausa. Me yasa ba za a kawo Hausa version of teaching digital skills ba? Na farko kenan. Na biyu, akwai problem na mentorship. Ni dai a gani na, matasa ba su da duk problem ɗin da matasa suke fuskanta, number one ɗinsu shine rashin mentorship. Sai muka ce rashin mentorship shine ke damun mutanen arewa, al'ummar matasan arewa. Me za mu kawo? Sai muka ce bari mu kawo mentorship. Akwai buƙatar a faɗa maka me ya kamata ka yi. Saboda haka sai muka kawo mentorship. Na biyu kenan. Problem na uku kuma, akwai high rate of unemployment. Marasa aikin yi da yawa muna su arewa. Na gama karatu ban da aikin yi, ana ma sare muku gwiwa cewa ba zan yi mikin wani abu ba. Wani ma ya bar karatu saboda abubuwa sun yi tsada yanzu, ba sai na faɗa, kowa riga ya sani. High rate of unemployment kullum ƙara yawa yake. Yaya za a yi mu ma mu yi contributing wani abu da zai rage wannan mai suna rashin aikin yi? Sai muka ce to.
Har ila yau dai, ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta mai albarka kuma shugaban ƙungiyar ACL ya yi ƙarin bayani akan abubuwan da wannan makaranta ta Flowdiary take kamar haka.
Kamar yadda kowa ya sani, Flowdiary dai makaranta ce wanda aka kafa ta musamman saboda koyar da digital skills wa mutanenmu kuma da yaren Hausa. So kuma wannan makaranta ina tunanin almost 2 years kenan da kafa ta, amma abin da zai baka mamaki, nasarorin da ta samu abin mamaki ne sosai, wanda a 2 years abin mamaki ne gaskiya. Ta samu nasarori sosai, an yaye ɗalibai, akwai ɗaliban da yanzu ya iya app development a ƙarƙashin koyarwar Malam Abdulrahman. Akwai wanda da yawa sun koyi bug bounty hunting a ƙarƙashin koyarwar injiniya. Ga su nan da yawa waɗanda sun koya a ƙarƙashin Flowdiary. So kuma mun sani wannan makaranta tana da wasu structure wanda ina tunanin babu wata digital online school a arewa da take da structure ɗin da Flowdiary take da shi gaskiya. Na farko, za a koyar da kai da yarenka, kuma koyar da kai da yarenka ba ci baya bane, saboda in muka duba manyan ƙasashen da suka ci gaba irin su China, Germany da sauransu, ƙasashe ne waɗanda suna amfani da yarensu wajen koyarwa kuma sun ci gaba a harkar technology. So koyar da kai da yarenka ba ci baya bane. Kawai abin da ake fata shine fahimta, inda za ka fahimta shi kenan. So Flowdiary tana koyarwa da Hausa, wannan ma wani abu ne mai kyau. Na biyu, Flowdiary tana da tsarin mentorship. Ba kowace makaranta bane take da wannan tsarin mentorship. A koyar da kai, bayan an koyar da kai kuma a haɗa ka da wanda zai dinga guiding ɗinka, lifetime mentorship.
Da kuma bayanan ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta wanda yake karanta graphic design.
Hakika wannan makaranta ta kawo gagarumin sauyi na alkhairai masu tarin yawa a cikin rayuwa. Matsayina na wanda na karanci Computer Science a Mathematics a makarantar FCE Zaria. Hakika Flowdiary ta taimaka wajen samun ingantaccen ilimin da zan iya sarrafa, wato practical.
Na kasance malamin nursery school a garin mu. Hakika ana samun yabo da jinjina a gurin shugaban makarantar mu a bisa yadda nake koyar da ɗalibaina. Ina yin duka wasu ayyukan makarantar mu da ya shafi typing na exam question, admission form, logo, flyer, testimonial da sauransu. Ganin yadda nake ƙayatar da aikin makarantar mu yasa wasu daga cikin makarantun garin suka soma bani ayyukansu ina yi.
Ga kuma bayanin wasu daga cikin malaman wannan makaranta.
So inda lokacin da zan fara koyan abubuwa da ya shafi tech, koyan abubuwa irin su web development haka, tunda area din da nake kenan, irin security, da ce lokacin na samu abu kamar Flowdiary, bai zamto ina fafutukan canza yare from daga Turanci zuwa Hausa ba, ina tunanin menene wannan yaren take nufi a Hausa, menene wannan yake nufi, menene wannan yake nufi. So Flowdiary ta zo da sauƙin da baka da buƙatan sai ka yi fafutuka akan wannan language wanda ake cewa language barrier. Baka da buƙatan yin fafutuka akan wannan, za a koyar da kai da Hausa. Duk wani abu da yake da buƙatan dole sai ka fahimce shi a Turanci, za a faɗe shi da Turancin, sannan za a fassara shi da Hausa. Za a nuna ma yadda za ka je ka bincike a kan shi a irin AI haka da muke da su, irin ChatGPT da sauransu. So a lot of solution haka dai da muke buƙata da yake zama matsala idan misali za mu yi amfani da abubuwa irin su Coursera, Udemy da sauransu, wanda waɗannan duk gaba ɗaya da Turanci ake yin shi. So Flowdiary ya zo da wannan sauƙin da ba mu da buƙatan duk waɗannan mai undergoing wannan fafutukan na neman solutions na yare.
Ci gaban da fasaha take zuwa da shi yana zuwa da ƙalubale kala-kala. Ɗaya daga cikin manya-manyan ƙalubalen da take zuwa da shi shine security, wato matsalar tsaro. Za mu yi amfani da ilimin security mu daƙilar da duk wasu farmake-farmake da za a kai a shafukanmu na yanar gizo ko kuma applications, wato manhajoji da muke amfani da su. Dalilin haka ne na ga ya kamata mu samar da course na cyber security da kuma bug bounty a Flowdiary. A Flowdiary za ka koyi waɗannan abubuwa cikin sauƙi kuma a harshen mu na Hausa.
Babu abun da zaka gina mutum da shi wanda ya kai ilimi, saboda shi ilimi daga lokacin da ka gina mutum da shi, daga lokacin zai dinga amfana da shi har ƙarshen rayuwar shi. Yanda muka ga matasa suna samun daman dogaro da kansu a ta dalilin ilimin da suke samu a Flowdiary, wannan shine babban abun da yake ba mu farin ciki, kuma shine abun da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin mun ci gaba da ba mu matasa gudunmuwar ilimin da za su dogara da kansu.
Muna murnar cika kwanaki 1000 da kafuwar manhajar Flowdiary. To shin menene Flowdiary? Flowdiary manhaja ce ta yanar gizo da za ta koyar da kai ilimin fasahar zamani, sannan kuma ka ga abin practically. Saboda haka a yau wannan ya sa muke kira ga matasa da suke da sha'awa a fannin fasahar zamani da su shigo manhajar Flowdiary su koyi ilimin fasaha domin su ba da gudunmawa ga al'ummarsu, sannan su samu damar bakin aiki.
Kamar yadda muka sani, ƙasashe da dama sun ci gaba ne ta ɓangaren kimiyya da fasaha ta hanyar da yaren uwa. To wannan dalili ne ya sa muka samar da Flowdiary domin mu koyar da matasa da yaren uwa. Yanzu misali, idan ka ɗauki duk wani yare da zaka koya banda yaren uwa, zaka ga da wani yare kake tunani. Idan zaka yi tunani a ranka, da wani yare kake tunani? Ba da Turanci zaka yi tunani ba, saboda ba shine aka fara koya ma tun lokacin da ka taso kana yaro ba. Sannan kuma da wani yare kake mafarki? Wannan dalilin ya sa muka samar da Flowdiary, wanda a cikin Flowdiary muna da courses sama da guda 20. Akwai su UI UX, graphic design, web development and bug hunting.
A ilimin tech ya riga ya zama ruwan dare, da kuma tunda har akwai damar da zaka shiga, ka shiga kawai, saboda matashi yana buƙatar hanyar da zai ɗan samu canjin da zai dinga sawa a aljihu. Wannan ilimi na tech shine bani dama na buɗe Amana Crypto Complex. Ina amfana kuma sauran mutane ma suna amfana.
A Flowdiary burinmu shine mu ga matasa sun koyi ilimin da za su iya dogaro da kansu, musamman ilimin kwamfuta. Duba da idan muka duba za mu ga matashi ya gama jami'a amma bai iya operating kwamfuta ba. Wannan tabbas koma baya ne ga duk wani matashi da zai kammala karatu a ce bai iya operating kwamfuta ba, kasancewar yanzu kwamfuta ta shiga kowane ɓangare.
A yau a duniyar fasaha ta kasance ɗaya daga cikin wurare mafiya muhimmanci a duniya da muke ciki, saboda gudunmawar da take bayarwa wajen generating income da kuma uwa uba dogaro da kai. Har ta kai ana cewa Duk mutumin da bai shigo harkar kwamfuta ko kuma ya koyi waya ko kuma amfani da su, musamman ma wajen dogaro da kai ko kuma shiga duniyar ko kuma iya amfani da su general ba, to lallai an bar shi a baya. Wannan dalilin ya sa Flowdiary ta kasantu don daga ta gina matasa da ilimin kwamfuta wanda za su yi amfani da shi wajen building careers a duniyar fasaha, wanda kuma da dalilin haka za su yi amfani da shi wajen dogaro da kai. Saboda an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma duk inda a ce ƙashin baya ya ginu, ya tashi ya tsaya da kafafunsa, to lallai al'umma is safe.
Kaɗan daga cikin nasarorin da wannan makaranta mai albarka ta samu shine ta cinye gasar National App Challenge wanda aka yi a shekarar 2023 EdTech Sector, wadda Federal Ministry of Youth and Sport Development ta shirya tare da haɗin gwiwar Bank of Industry. Ta cinye gasar Yobe State Innovation Challenge na shekarar 2024 wanda Biomedical Science Research and Training Center tare da haɗin gwiwar Yobe State Government suka shirya.
Described the training as an opportunity to help upcoming researchers to be self-reliant.
My innovation is Flowdiary. Flowdiary is an e-learning platform that teaches digital skills in Hausa language for youth to build careers in the tech industry, which will help them be self-reliant. This is my innovation. My particular team is expected to train youth digital skills such as web development, application development, data science, and other required digital skills for them that will help them build careers in the tech industry so that they will
Ta samu yabon Best Digital Academy of the Year 2022 daga ƙungiyar Arewa Computer Library. Ta shirya taron da ta kira da Kano Meetup, wanda ya samu halartar da yawa daga cikin ɗalibanta da kuma gaba ɗaya daga cikin malamanta, tare da wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suke sanannu ne a wannan fanni, duk a cikin shekarar 2020.
Economy. Saboda haka ku ne kuka kirkiri sabuwar Najeriya, da Allah ku tafa wa kanku. Bari in gaya muku abin da na fara yi, successful transactions ina na farko. Ina da kuɗi a GT Bank. Sai na shiga, tunda a China na fara browsing din Bitcoin, sai na ga IP address ɗin 'yan China, akwai Chinese website da yawa suna hada-hada Bitcoin. Sai na nemo Najeriya. A Nigerian website da yawa sai na ga shi ana ta hada-hada Bitcoin. A Naira Land akwai Remitano, akwai local bitcoins a lokacin. Sai na ce, ato bari mu gwada. Na siya 0.1 Bitcoin a lokacin ₦20,000 ne. Kawai sai na siya. Sai na sa shi a wallet ɗina. Aka mara release. I don't know what that thing is. And then hanga na hanga na hango. Sai na ƙara koma Chinese website. To abu ɗaya da na zama more interesting about Bitcoin shine it has a limited supply of 21 million and mining din shi. It means I own part of it. Ba wani wanda zai ƙara producing ɗin wani, I'm the legal owner of that.